Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Amatul Aziz kashi na 13 na marubuciya Mama Nuru Loda, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Duk da ya gaya momi, jin shi yake yi wani iri, hankalin shi bai kwanta ba dan ya san ta mata fara kan shi komai zai dawo. Yana zaune a falo ya ji kiran momi ya shigo. Yana daga ta ce, idan bata dawo ba ka faɗa mini. Cikin sanyin jiki ya ce, momi, ni ne fa da laifi, bai kamata ki ɗau zafi ba. Momi ce ta yi tsaki ta yanke kiran. Jiya amma da ƙofa ya juyo yana kallo, ya ga Sara ce jingine da ƙofa. Gaban shi ne mugun faɗuwa, ya ce, ma ya aka kika sannan? Bata bari ya karasa ba ta fara tunkaro shi ta ce, garin masoyi ai baya nisa Ahmad. Me yasa kake ma haka ne? Ina son ka, me yasa ba za ka bari mu ji daɗin rayuwar mu ba? Me kake so a jikin ya mace da ni ba ni da shi? Na fada soyayyar ka fa. Sosai tsorata dan ya san har momi ta magana da Amatu to tana hanya za ta iya shigowa kowane lokaci. Wani irin mugun yawu ya haɗiye mai ɗaci. Ba zai so Amatu ta ga Sara nan ba. A ran shi yake kiranta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sara tana karasowa ta wani cikuikuye tana, baby, diya na ga ka firgici ne. Dan girman Allah ki tafi, za mu yi waya. Matata za ta dawo kowane lokaci, bana son matsala, please. Sara ce ta ce, ba lalle ta da ba, ai ka san Lagos da yawan gosulo. Na roƙe ka koda soyayya ne mu dan taba ma. Girgiza kai yana, ina roƙonki. Bai karasa ba ta ci kukuye shi. Tashin hankalin da yake ciki Allah kaɗai ya san yadda yake ji a lokacin. Ture ta yake amma sai ƙara wani rukunkume shi take. A mota nasiha dan Juma ke mata da ban haƙuri da nuna mata dukkanin kowane bawa. Don abin da dan Juma yake faɗa mata bata ce mishi kala ba, kawai ta jingina da kanta a jikin mota. Ba ta jin za ta iya yafe wanda ya kashe mata dakto. Bata kula shi ba suka karasa gidan. Ko kallon shi bata yi ba, ta ɗauki jakarta ta shige gidan, ta gane gidan da ya kama mata ne. Girgiza kan shi kawai sannan ya ja motar shi ya bar gidan. Mura ƙofar ta ta shiga, tsaye ta gansu. Sara tana ce tana rarrashin sana, dan Allah baby ka bar wannan kishin naka. Ka bari mu wala. Tura ta amma ta ki matar saboda tsabar nacin da take da shi. Kuma baya son ya amfani da ƙarfin shi saboda matar ogan shi ce. Yana cikin yi mata magana ne kirjinsa ya buga, ganin Amatu tsaye ta rungume hannunta tana kallon su. Wani ziri ne ya ɗebe shi, bai san lokacin da ya ture Sara gefe ba ya kan Amatu. Sai dai ma kafin ya kai gare ta ta ɗaga mishi hannu tana cewa, ka ga malam dakata. Kar ka ƙara so wajena, ni duk wannan ba damuwa ta ba ne, wuri zan ba ku yi abin da kuke so. Zan jira ki a waje, ai ba yau na saba zaman jiran ka ba. Da sauri ya hanzarin kamo hannun ta ce, ya kike so yi ne? Ba fa budurwata bace. Mata aure ce ma, ki saurare ni Amatu. Tura shi ta ce, ba na hanya. Tana faɗa hakan ta fita ta bar shi. Juyawa ya kalli Sara ya ce, abin da kike so kenan ko? Kina da aure amma kike ƙoƙarin yin shirme. Kike son ki rabu da mijinki saboda duniya. Gashi kin zo har cikin gidana kina nema ki rusa mani gida. Sara ce ta saki baki, dama wannan sojan mai taurin kan zai iya son mace haka har ya ji baya son bacin ranta. Ƙwayar idonsa kaɗai ta ga, a ƙwayar idonsa kaɗai ta kalla ta ga tashin hankali, sai ta ji sana Amatu ya lulluɓe ta. Ta ɗau post ɗinta ta fice tana kallon shi. Sai da ta kai ƙofa ta jiyo da murmushi ta ce, yanzu wasan ya fara. Tana tsaye gaban falo Sara ta fito, suka yi wa juna kallon kallo, sannan Sara ta tafi tana kallon ta ta shige motar ta. Daga ƙofar falon ya tsaya, ya rasa me zai ce mata don bai gama fuska ba. Ya kamar zai je sai kuma ya dawo. Tana juyawa suka haɗa ido, ta saki murmushi ta wurin inda take a tsaye. Zuwa ta ta shige bedroom abinta. Kuma ya zauna, ran shi babu daɗi, so yake bi ta ya ba ta haƙuri amma ba shi da ƙarfin gwiwar yin hakan. Duk ya zama wani iri. Ta daɗe bata fito ba sai ga tariya fitarin ma za ta fito. Fitowa ta sanye cikin wando lagis sai wata riga bes. Kayan sun mata kyau, ta kama gashin ta ta daure. Kicin ta shige ta ɗora girki, iya cikin ta ta yi. Taliya ce jalab wadda ta ciki wadda ta sha kifi. Ta dawo falo ta zauna tana ci tana yar waƙar ta. Ko kallon shi bata yi ba. Shi ko ita yake kallo kamar wani dolo. Har ta cinye ta buɗe ruwa tana sha, ko kallon shi bata yi ba.
Cikin muryar lallashi ta ce na ce, Amatul Aziz, ashe ki abu baya wucewa a gurin ki? Ki sa kanki a halin da na shiga a wannan rana, ki auna inda ke ce ya zaki. Kamar a ce kina da wanda kike so sai tsautsayi ya gifta. Kika auri wani, ya zaki dan Allah? Kana son in baka kyakkyawa amsa? Yace ƙwarai kuwa. To inda ni ce hakan ta faru da ni zan karɓi hukunci na nuna bana so, ba wai gudun hukunci zai sa in amince da abin da bana so ba. Abin da kai zallake ta ne da kuma rashin tausayi da jin kai. Sannan bayan ka aure ni wanda wallahi da a ce an nemi shawara ta ba zan taba auren ka ba dan na fi ƙarfin ka ta kowace fuska. Me zan yi da mutum irin ka wanda bai san darajar dan adam ba? Dan shiru yayi jikin shi san ya ce to ki yi haƙuri a mata, ki nuna kin fi ni nagarta da tausayi da kuma jin kai, ki nuna min kin fi ni hankali da sanin ya kamata. Ki turan aniyata. Wallahi Amatu, ko da san ki aka bar ni ya ishe ni. An jarabce ni da soyayya a lokacin da nake jin baki kai komai a gona ba. Yar dariya ce ta gyara zama ta ce a kullum ka ce min yi haƙuri nakan rasa akan wani laifi na ka kake bani haƙuri. Shin akan dukan da kai min a mall farkon haɗuwar mu, ko kuwa akan fansar da ka ɗauka ta hanyar kashe min miji, ko kuwa akan fidda da kai daga daki a tsakiyar dare bayan ka san ina da lalurar sanyi ga kuma rashin ƙarfin ido, ko kuwa akan wulaƙanta da kai a gaban matarka ka zagi halittata, ka kuma ana ni in shaƙi iskar gidan da ya kamata ya zamto nan inda zan fi sakewa saboda namijina ne. Kullum ina sanye da niqab saboda rashin gata, ga kuma kirana da mayya. Ka kuma ba wa matarka damar cin zarafina har kuna cewa ina da HIV. Ko kuwa haƙuri akan turo da kai garin da ban san kowa ba, ba ci ba sha, baka sanya na kwana ba, baka sanya nake tashi ba, ko kuwa akan kai ni gidan da kai dan yi maka bauta. Nuna ta da yatsa cikin son tuna wani abu ya ce, ke ce wacce na daka a mall? Ta murmushi ta ce ni ce ka wulaƙanta, ka zozarta ni, ka kuma yi min tsirara a bainar jama'a. Ka kuma sa na goge maka aman da na maka bayan duka na da kai. Soja, ka yi wani furuci da ya tsaya min a rai da kace rashin gata ya sa aka cusa maka ni. To ni zan nuna maka da gata na wallahi, kuma tun muna shaida juna ka bani takardata ba zan taba zama da wanda ya sanadin rusa farin ciki na ba. Dukar da kai yayi ya dafa kansa yana jin wani abu na yawo a kansa. Da zai iya mai da hannun agogo baya da ya gyara kurakuransa. Me yasa ya kasance mai wulaƙanta dan adam? Idanuwan shi sun yi jajir, ashe abin da ya a baya zai da mishi a fili. Furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yana na shiga uku, na san ba za ta saurare ni ba. Daga jin maganarsa zaka san ya shiga tashin hankali. Rinsa ido ya ce Amatu, ki dubi girman Allah da mala'ikunsa ki yafe mini. Kaga dakata soja, ni fa ba zan iya zama da kai ba, kuma ba wanda zai mun dole. Ka sani ko? Kawai ka bani takarda ta ko in kai ka kara. To ko ita momi in na bata hujjoji na za ta fahimce ta kuma bani dama ta. Shi yasa nake roƙon ka tun muna shi da juna ka sauke min. Ba zan iya zama da mazinaci ba. In tambaye ka ni matarka ce? Ban san danginka ba, ba ma su san ni ba. Ka ce za ka yi min wulakancin da zan gudu da kaina, to gashi lokaci yayi. Cikin wata irin murya mai nuna gajiya da wahalar da take ba zuciyar shi ya ce in da ma kin riƙe ni, me yasa kika dinga min to hidima kuma? Dariya ta galgale da ita ce to ai ba kai kaɗai ka iya duniyanci ba. Inda ban yi haka ba ina zan samu hujjojin da zan riƙe? Soja, ina da plus a rayuwata. Zaman auren da ni da kai a zuciyata na so ka sallame ni ne in san inda dare ya min. Plus ni fa duk lokacin da na ganka ji nake kamar in kashe ka saboda tsanarka. In ko na rungume ka ji nake zuciyata kamar tana kamawa da wuta saboda tsananin kiyayyarka. Wallahi ba zan taba son ka ba. Kuma ka ji na gaya maka za ka amshi hukunci domin ba zan bari ka tafi furi ba kamar inda ka tafi a ran da ka dake ni. In lokacin ban da gata to yanzu Dakta yana da gata, ni zan tsaya mishi. Kallon ta sai kawai ya zamo daga kan kujera ya duka ya ce Amatu, ban taba duka kowace mace a duniya ba har mahaifiyata. A kullum ina ganin kaina ni wani ne, sai yau na gane ko mahaukaci ka gani a titi ba abun ka wulaƙanta ba ne, ka daraja shi. Ki yafe min, ki bani dama ɗaya tak in gyara kurakure na. Tsaki ta yi ta riƙe hannunta, daga ƙarshe ma tashi ce ta bar falon. Kai bulat ɗin kicin ta wanke ta fito ta bedroom ta bar shi duke yana binta da kallo.
Ahmad ya rasa inda zai sa kanshi har ramaye a washe garin aiki ya kai shi wani ƙauye da zai tafi. Binta ya ɗaki ya koyi sa ta buɗe don jiya kullewa ta yi. Dole a cikin falo ya kwana. Tana zaune a ƙasa ta sa fulo ta zauna tana gyara farcenta. Cikin wata irin murya sassanya ya ce, kin tashi lafiya? Ɗagowa ce ta kalle shi ta mai da kallonta kan abin da take yi sai duk jikinsa ya sanyi. Aiki zan je a wani ƙaramin ƙauye, ki taya da da. Ɗaga hannu sama ta yi. Cewa ta yi, ya Allah, idan wannan bawan naka ya zalunce ni abin da ya muni kai mishi. Yanda ya take mu miji a ranar ɗaurin aure na, ya rabu ina roƙon wannan aikin da zai fita sa in ta da si raga-raga da shi. Shi ma a shafe tarihinsa ko na samu in sha iska a rayuwata. Ya rabu ka raba ni da wannan masifar da ta riske ni na aurensa. Kallon ta yayi jikin shi ya daɗa yin sanyi. Wannan wace irin tsana ta mishi haka? Ta kalle shi tana murmushi kamar ba ita ce maganar ba, ta ce na yi maka da baka ce amin ba. Bai ce kuma bai ƙara sauyin da take ran kwafo ya sumbaci su makanta. Ya dariya ce, ina son ki baby, sai na dawo, ki kula da kanki. Wani haushi ne ya ɗibe ta da ta ga bai nuna bacin ranshi ba, so ta yi ta hasala shi ya dake ta tunda ta san yana da saurin fushi sosai. Sai ta ga sabanin hakan kuma. Juyawa yana sauri ta miƙe ta naushi iska ta je bakin window ta tsaya tana kallon shi har ya bar gidan. Ta sauƙi ajiyar zuciya sai a lokacin take tunanin sake buga momi waya. So take yi ita dai a zuciyarta so take yi ta gaya mata abin da ya yi mata, sai dai kuma tana ganin girman matar sosai a idanta. Amma ita kuma so take yi a raba wannan auren. Ya kamata gaskiya ta faɗa wa momi. Jawo karamar wayar da ya ajiye mata ta danna kiran momi. Momi na ɗagawa ta fashe da kuka ta ce, momi ba zan yi ba wallahi. Mata yake bi momi, ba a ƙaunata. Wahalar da ni yake momi, ki taimake ni ki raba auren nan please. Momi ce ta ce ki natsu please, ki mun bayani. Wani abin yi miki? Cikin kuka ta kwashe komai daga farkon auren ta faɗa momi ta kare ta fashewa da kuka. Ta ce momi ba zan iya ba, har mace fa ya kawo ɗazin gida. Momi ta ce Amatu kina da hankali ko zargin mijinki kike? Cikin kuka ta ce ba zargi ba ne momi, da ido na kama shi kuma ya ce ba zai daina ba. Ai dole aka yi mai ya aure ni. Kuma fa mutumin da ya kawo miki a matsayin dan uwansa ba kawunsa ba ne, ƙarya yake miki momi. Momi ta ce amma gaskiya yaron nan bai kyauta min ba. Dama rufa ta yi a bebe to gaskiya ba za ta sau ba, ai ba rasa masu san kika yi ba. A gaban sa Abdul ya nuna muradin auren ki na hana. To wallahi ba jaka aka kai mai ba, ki fara shirin towa gobe ki biyo jirgi. Wani sanyi ne ya ratsa zuciyar ta ce to momi. Momi ta ce ke ma me yasa duk wannan abin da ake miki baki yi magana ba kika zauna yana wulaƙanta ki? Ai ban haifi yadda za a riƙa dukanta ba. Iya daɗi ya mata taji ta ce zan sa a yi bukin ɗin jirgi yau. In kuma ba a samu ba sai gobe insha Allah. Ta ce shikenan. Suna gama waya ta saka tsalle. Tana jin daɗi har da rawa za ta rabu da soja. Cike da farin ciki ta tashi ta shiga ta yi wanka ta caba wata kwalliya wata rabon da ta yi irin ta tun kwalliyar ran aurenta. Gidan Anti Ruki ta nufa cike da farin ciki. Nan ta bawa Anti Rukayya labari kuma ta takura mata akan ta tashi su fita su yi celebrating din aurenta da soja ya kare. Anti Rukayya ce ta ce idan zaki rabu da miji sai kawai ki har da wani murna, in banda abin ki Amatu waye mai son kashe aurensa? Wallahi ki yi wa kanki karatun ta na tsakar ki rabu da mijinki tunda yana son ki. Ki bari ku zauna lafiya. Zama ce tana shan lemon ta ce ai sai ki shirya mu je babban entry in siya miki kaza. Har da shopping duk abin da kike so zan siya miki. Ta ce to ai shikenan sai ki yi. Shiga ce ta shirya suka fito. Suka fito wani babban entry Anti Rukayya ta nemi wuri ta zauna, Amar ta tafi ta musu oda. Tana tsaye a layi tana latsa-latsan karamar wayar ta kamar an ce ta daga kai. Ta hango soja a zaune da Sara. Daga sama ido biyu suka yi ta saurin dokar da kai tana murmushi. Shi ko hankalin shi ne ya mugun tashi ya fara ƙoƙarin miƙewa. Sara ta ce ina zaka je kuma ba mu gama magana ba. Kuma ai oganka ya ce ka kira in ka gama abin da kake, ni ko tunda tafiyar ku sai gobe ba ni da matsala. Tashi ya kuma yunkurin ta ce wallahi in ka tashi a nan zaka sha mamaki na. Zan kira oga in ce Zan kira oga in ce umarnin da ya baka baka cikawa. Dole ya zauna yana satar kallon Amatu da bata sake kallon inda yake ba. Har ta ɗau abincin sa tire ta kai tebur suka fara ci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.